بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم وابغض أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akwai yaushe muna faɗa mu nanata mu ce duk sanda mabiyin addinin Wahabiyya ko Salafiya da ƙungiya ya tashi zai yi magana akan Shi'a da Shi'anci, to ko dai ka same shi yayi wa Shi'a ƙarya, ko ya ɗauko gaskiya da ƙarya ya cakuɗa don ya ɓata Shi'anci, ko ya faɗi magana wacce take cike da tafka da warwara, ko ya faɗi magana da za ta bayyana jahilcinsa da son zuciyarsa. Dafta Sani Rijiyar Lemo ɗaya daga cikin malaman addinin Wahabiyya ne a Najeriya da ya shahara wajen wato ainihin yin maganganu da suke na ƙoƙarin ɓata Shi'anci da nuna ƙiyayya da rashin ƙaunar Shi'anci, wanda a cikin maganganun nan nasa duk sanda zai magana ba zai gama magana ba sai ka samu wannan magana tasa cike da tufka da warwara, ko ka samu maganarsa cike take da wasu abubuwa da suka saba waƙi'i, domin yana ɗauko abin da yake gaskiya ya kuma cakuɗa shi da abin da yake ba gaskiya ba don ya fitar da wani sakamako ko natija da zai ɓata Shi'anci da shi. A cikin kwanakin nan biyu ya fitar da, ko a cikin karatuttukansa da yake yi, ya yi wasu maganganu da suka shafi auren mutu'a, wanda a ciki ya soko magana Shi'a da ƙoƙarin ya ga ya ɓata Shi'a da Shi'anci a cikin wannan maganganu nasa, inda ya kawo wasu matsaloli da yawa da yake nuna cewa ai auren mutu'a ba aure ba ne, auren mutu'a aure ne na je kana yi ka, auren mutu'a aure ne na banza.
To da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi, to shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki.
Da wasu maganganu dai da yake ƙoƙarin ɓata Shi'a da Shi'anci, wanda za mu bi waɗannan maganganu daki-daki kamar yadda za mu ji shi wato ainihin a cikin wannan bidiyon yana cewa.
Da wannan ne malamai suka yi hujja akan haramcin auren mutu'a, auren wucin gadi, irin wanda ya shahara a addinin mabiya Shi'a.
Asalin abin da ya faru shine ya ɗauko wato ainihin wasu matsaloli ne da suke keɓanci wato ainihin suka keɓanci aure wanda yake na da'imi, aure na dindindin, da suka bambanta da matsaloli na auren mutu'a, dan yayi ƙoƙari ya nuna cewa to ai auren mutu'a ma ba aure ba ne, tunda kun ga babu wannan mas'ala kaza, babu wannan mas'ala kaza a cikin sa, babu wannan mas'ala kaza a cikin sa. Wanda wannan ga duk ɗaliban ilimin mantiki da wanda suka fahimci falsafa, suka karanta falsafa, sun san cewa wannan mughalada ce da shubha da ƙoƙarin ruɗan mutane, domin dama duk abin da kake so ka nuna bambancinsa da wani abu, babu abin da yake gaban ka face ka ɗauko menene mabil imtiyaz ko jihatul iftiraq, sai ka nuna ka ce ya bambanta da kaza da kaza da kaza a haka, dan haka ta nan ba kaza ba ne ba. Amma in kana so ka nuna abu kaza wani abu daidai yake da wani abu, to ba za ka ɗauko mabil imtiyaz ba, ba za ka ɗauko jihatul iftiraq ba, a za ka ɗauko mabil ishtirak, za ka ɗauko jihatul ishtirak, inda suka yi tarayya, sai ka ce kaza yana da abu kaza, kaza ma yana da shi, kaza yana da abu kaza, kaza ma yana da shi. Haka ake yi. Don ana so a ruɗi jahilai ko kuma a yaudari mutane, a yi musu dabara, sai ka ɗauko, in kana so ka nuna wani abu ai gaba ɗaya ma ba daidai ba ne, sai ka ɗauko wani abu da sun bambanta da shi a cikin wasu abubuwa, sai ka ringa cewa ai kaga a nan kaza babu kaza, a nan kaza babu kaza, kenan kaza ba kaza ba ne ba. Wanda wannan mughalada ce, duk mai hankali in ya tsaya ya nutsu ya fahimci mughalada ce da shubha, duk da dai wanda suke gabansa suna ta na'am na'am, tunda su ma menene jahilai ne ko zuciyarsu a makance take, ba sa iya ganin gaskiya. Wato abin da ya shine kama a ilimin nahawu, mutum ya san cewa, kowa ya san cewa kalma, alkalima a wajen malaman nahawu ta rabu zuwa ga fi'il da ism da harf. Kalma ta rabu zuwa ga suna da fi'ili da harafi. To sai wani abu kamar haka, sai ya ce misali kalma, sai ya ɗauko misali wasu hukunce-hukunce da suka keɓanci fa'ili, ismi, sai ya ce ai fi'ili ba shi da wannan hukunce-hukuncen, da haka menene fi'ili ba kalma ba ne ba. Ko ya ɗauko wasu hukunce-hukunce da suka keɓanci harafi, sai ya yi menene, sai ya ce ai waɗannan hukunce-hukuncen da suka keɓanci harafi babu su a fi'ili, don haka harafi ba kalma ba ne ba. Bayan duk mai hankali in ya tsaya ya kalla da kyau zai fahimci cewa menene ai harafi da kalma da ismi da fi'ili duk menene ‘ya'yan kalmomi ne, suna cikin jinsi ne na kalmomi, nau'o'i ne na kalmomi, jinsi ne na kalma. To amma dole akwai inda suka haɗu a hukunce-hukunce, akwai kuma inda suka rabu. To wannan salon da ya na yaudara kwakwale shine sai ya ɗauko wasu abubuwa tare da cewa auren muta aure ne, auren da'imi ma aure ne, sai ya ɗauko wasu hukunce-hukunce da suka keɓanci auren mutu'a.
Ko auren da'imi, yake ƙoƙarin nuna ai babu su auren mutu'a, da haka auren mutu'a ba aure ba ne ba, wanda wannan mughalada ce da yaudara kamar yadda za mu gani.
Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado. Kaga ashe ba mata bace.
Da haka sai ya ɗauko waɗannan matsaloli, sai ya kawo abu kaza, ya ce misali auren mutu'a ba a misali gado a cikinsa tsakanin mace da miji, da haka menene, auren mutu'a ba aure ba ne. Auren mutu'a ba a kaza a cikinsa, da haka auren mutu'a ba aure ba ne. Wanda in ba da ban son zuciya ba da ƙoƙarin yaudara ƙwaƙwalen jahilai, sai ya ɗauko kuma fuskokin da auren mutu'a ya tarayya da aure na da'imi a ciki, sai kuma ya muƙarana su ma, sai ya ɗauko ma bihil ishtiraku. Misali auren mutu'a ana siga, auren mutu'a akwai sadaki, auren mutu'a dan auren mutu'a ɗa ne na halal, ɗa ne na shari'a, auren mutu'a kaza ne. Duk inda auren mutu'a ya tarayya da aure na da'imi, da sai ya ɗauko wannan fuskar shi ba ya kwatanta, da sai jahilai ba za su ruɗu da wannan maganar tasa ba. To amma bai yi wannan ba, sai ya ɗauko ma bihil iftiraq, ma bihil imtiyaz, dan ya nuna bambanci, wanda wannan mughalaka ce a bayyananniya kamar yadda za mu gani.
A farko farkon musulunci an halatta, amma daga ƙarshe a yaƙin Khaibar an haramta shi. Sannan kuma a Fathu Makka nan ma Annabi ya ƙara jaddada haramcinsa.
Da kansa ya tabbatar da cewa menene, auren mutu'a wato ainihin an yi shi a farkon musulunci, wanda wannan shine gaba ta farko da ta fara rusa duk abin da yake faɗa na tufka da wawara da suka auren mutu'a, cewa auren mutu'a ya halatta a farkon musulunci. To in kuwa hakan ta kasance, ya zo kuma da kawai ce an haramta, wannan batun haramta ra'ayinsa ne, kamar yadda akwai wanda da yawa tun daga kan sahabbai da tabi'ai da manyan malaman su ma wasu suna ganin auren mutu'a ba haramun ba ne ba. Na'am, da yawan sun tafi akan haramun ne, amma a sahabbai akwai wanda a sahabbai har suka koma ga Allah ba sa ganin haramcin auren mutu'a, irin su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, kowa ya sani sun shahara cewa menene, suna fatawa da halascin auren mutu'a. Haka a tabi'ai akwai 'ya'yan sahabban ma da aka haife su ta hanyar auren mutu'a. Kuma har lokacin menene, mulkin Abubakar da wani lokaci mai tsayi na mulkin Umar, shi kanshi da shi ne fara haramta auren mutu'a, an samu ana auren mutu'a. Kuma har bayan nan sahabbai sun ci gaba saboda menene, ba su da wani dalili da ya haramta auren mutu'a. Wani ijtihadi ne ko wani ne ga ra'ayinsa, kamar yadda wasu ka faɗa, ya ce ra'ayin wani ne. Da haka wannan magana menene, ta rusa duk abin da ya fara faɗa. Sannan maganarsa da yake cewa
Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado. Kaga ashe ba mata bace. Allah subhanahu wataala ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum.
Domin kuwa za mu ce masa, ba ku kuka ce ba a gadon annabawa ba? Kuka ce hadisi ya zo wai ba a gadon annabawa, ciki yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To in auren mutu'a, in aure shine yake sababi ne a gado, shine sababi na zaujiya, na auratayya, to ya za ka yi da mas'ala auren manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Auren annabi kun ce menene, ba a gadon annabawa. Kuma yanzu ka zo ka ce mana aure shine gado shine sababi na zaujiya. Idan ka ɗauke matsalar gado ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya za ka yi da hukuncin auren matansa? Matan manzo Allah ba matan aure ba ne ba, saboda ba sa gadon sa a yadda kuka ɗauka ba a gadon annabawa. Wannan tufka da warwara ne. Da haka ko dai ka yadda cewa zaujiya, auratayya, ba ita kaɗai bace sababi na wato ainihin gado, ba shi ba ne sababi na auratayya. Domin kuwa zai yiwu ya zamanto mace ba sa tare da miji kuma ta gaje shi. Misali, in miji ya saki mata a halin rashin lafiya, bai da lafiya ya sake ta, bayan ya sake ta da lokaci kan ta gama idda, a halin yiwuwar dawowarta sai mijin nan ya zamanto cewa ya rasu, a wannan lokacin za ta gaje shi, saboda amma tare da menene, babu zaujiya ta hakika a wannan hali. Da haka gado ba shi ba ne sababi kawai na zaujiya. Zai yi misali mace zai yi shine sababi a galibi kamar yadda sani, zai yi kuma ba shi ba ne ba. Da haka ko ka yadda wato ainihin yadda ka ba wannan magana taka da ka faɗa cewa inda aure, inda gado da aure, in ba gado ba aure, abin da kake nuna kenan auren mutu'a ba aure ba ne saboda ba gado, bayan cewa hatta a aure wanda yake da'imi akwai wanda ba za su yi gado ba tare da akwai zaujiya. Sannan menene, zai yi mutum ya ce, ko zai yi wani ya ce a ai yana nufin aure keɓantar duk dalilai ne suka zo suka ce ba a gadon annaba, ai akwai dalilai da suka zo suka ce ba a gadon annaba keɓantattu. Sai mu ce ma keɓantattun dalilai ne suka zo suka ce auren mutu'a babu gado a cikinsa. Sai magana ta gaba da yadda yake cewa
A farko farkon musulunci an halatta, amma daga ƙarshe a yaƙin Khaibar an haramta shi.
Sannan kuma a Fathu Makka nan ma Annabi ya ƙara jaddada haramcinsa, saboda haka haramun ne.
Wanda batun wannan magana ta cewa manzo Allah ya haramta auren mutu'a a lokacin da magana ce ta tatsuniya da zancen kanzan kurege. Magana ce da su kansu ruwayoyin da suke dogara da su ruwayoyi ne, wato ruwayoyi ne rudaddu da suke karo tsakaninsu. Wani ya ce ma a lokaci kaza manzo Allah ya haramta Fathu Makka, wani lokaci a lokaci kaza manzo Allah a Khaibar manzo Allah ya haramta. Maganganu da ba za su haɗu ba, wanda wannan yana nuna da tafka da warwar take cikin batun auren mutu'a da kuka yi cewa Annabi ya haramta. Shi yasa menene kuma bayan ya tabbata Umar bin Khattab da kansa ya minbari ya ce menene mutu'o'i guda biyu, mutu'ar hajji da mutu'ar aure, ya ce cewa menene sun kasance a lokacin manzo Allah, amma ni yanzu menene ina hana su kuma ina yin uquba ga duk wanda na same shi yana yin wannan aure guda biyu. Wanda wannan yake nuna cewa menene su kansu musulmi a lokacin har bayan manzo Allah sun ci gaba da auren mutu'a, sahabbai sun ci gaba da fatawa da halascin auren mutu'a, sun yi mutu'a, sun haifi 'ya'ya da mutu'a, haka 'ya'yan tabi'ai. Wanda wannan yake nuna cewa menene ba san da wancan mutum da kuke kirkira ba na cewa an haramta auren mutu'a a Khaibar, an haramta auren mutu'a a guri kaza, wannan duk labari ne na tatsuniyar ƙanzan kurege. Sahabbai da yawa da tabi'ai har suka koma ga Allah suna ganin auren mutu'a halal ne, irin su Abdullahi bin Abbas da Ibn Mas'ud da ire-iren su da yawa, kuma suna kan wannan ra'ayi. Haka tabi'ai da yawan su ma suna yin auren mutu'a. Da haka menene in ma an ɗauka wacce magana ta ce an haramta auren mutu'a, ra'ayinka ne. Da haka akwai wanda menene in kana daga magabaci kaje fa ni'ima a haramcin auren mutu'a. Mu ma muna da magabata a halaccin auren mutu'a, su ne Ahlul Bait alaihi salam, wanda hatta sahabbai mun faɗa akwai wanda menene suna ganin halascin auren mutu'a. Sannan batunsa na cewa wato ainihin wai mace ba ta cancanta wato sadaki a auren mutu'a, wannan magana ce da ya menene ta son zuciya, magana ce ta son zuciya, ba ta cancanta rabin sadaki ko wane ne. Da haka wannan yana nuna auren mutu'a ba halal ba ne ba.
Wannan shi wannan fa babu wannan. In suka yi yarjejeniya da shi akan zai aure ta auren mutu'a na kwana 4, sai kuma ya ga ya fasa, ko aka yi mai waya aka ce zo zo ana neman sa da gaggawa, to kaga ba yadda za a ba ta rabin abin da ba ruwansa. Daman abin da suka yi kwana 4, to kuma gashi ba su ma tare ba.
Wanda wallahi talla wannan magana cike take da jahilci, cike take jahilci na farko, domin kuwa kowa ya san menene mace kowane irin aure da mujarradin akadi mace tana cancanta menene rabin sadaki. In an yi dukuli sadaki ya istiqrari ya tabbata. Hatta auren mutu'a haka ne, daga sanda aka yi akadi mace tana cancanta sadaki. Inda ya karanta fiqhun Shi'a zai ga wannan mas'ala. Na'am, suna ƙayyadewa da menene da cika sharaɗin da yake cikin akadi, amma menene tana cancanta da mujarradin akadi. Wanda amma ya kore wannan magana ya nuna ba haka ba ne ba. Sannan daga cikin maganan ganin da ya a cikin wannan bidiyo yana cewa
Allah ce wanda duk suka rasu suka bar matansu na aure, matansu na aure za su yi jiran wata 4 da kwana 10. To shi wannan auren je kana yi ka na mutu'a babu wannan. Inda yanzu za a ɗaura auren na tsawon kwana 3, ya fita ya je so mata lemo, sai mota ta kaɗe shi sai ya mutu. To ba ta da ikon ta je ta ce wa 'yan uwansa ita matarsa ce a ba ta gado, kuma babu maganar ta ce akwai takaba a kanta, ba ruwanta da shi. A nan suka haɗu, a nan suka rabu.
Wanda shi ma wannan menene magana ce wacce take wato ainihin ta jahilci, magana ce ta san zuciya. Da ya karanta fiqhun shi zai ga matan mutu'a tana da ita ma iddarta, kamar da akwai iddar wafati akwai iddar mutu'a, kamar yadda akwai iddar matar da ta rabu da mijinta yana raye akwai iddar wato ainihin mutu'a. Mutu'a ma yana da idda, amma son zuciya ya sa menene ya ɓoye wannan matsalar dan ya nuna cewa auren mutu'a ba aure ba ne. Auren mutu'a shi ma yana da idda. Bugu da ƙari akan wannan, in idda ce kawai take nuna ingancin aure kamar yadda ya ƙoƙarin nuna, tunda mutu'a ba a idda a faɗarsa, na haka mutu'a ba aure ba ne. To ya zai yi da kuma wanda a aure na da'imi akwai wanda shari'a ta yi istithna'i, ta togace, ta ce ba za su yi idda ba. Akwai wanda aure ne na da'imi amma ko ba za su yi idda ba, kamar mace da take menene ya isa, ta riga ta kai shekarunta sun kai sun ja. Kamar wace mace wadda take menene an yi aure da ita amma ba a tara ba, a shiga ba, ba a tare da ita ba, wanda ita ma wannan menene kowa ya san menene ba ta wato ainihin a yin idda. Haka ƙaramar yarinya ita ma menene babu idda a tare da ita, wanda kuma aure ne ko da aure na da'imi ne kenan ba idda wacce take saha ko ta mai da aure aure. Zai yi aure a yi idda kamar iddar wafati, zai yi kuma aure babu idda kamar mustathnayat na idda. Kuma.
Auren mutu'a yana da iddarsa ba kamar yadda ya da'awa ba. Wannan magana ce kawai dan dai ya za a iya ɓata Shi'a ya faɗi wannan magana cewa wai auren mutu'a babu idda a cikinsa. Sannan batunsa na cewa auren mutu'a ba aure ba ne saboda babu ba a saki a cikinsa, kamar yadda za mu ji.
Sannan babu magana saki uku, da ba ma magana saki. Inda an ɗaura auren, to daga zarar mutum ya gama jin daɗinsa na 'yan kwanaki ko awannin da aka shata, shikenan ta zama automatically ta zama tashi, ba magana sai ya sake ta, ko a yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ce an yi saki uku, babu. Shi kuma aure akwai saki, a kai na ɗaya, aka yi na biyu, fa in tsallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Saboda ka kaga ashe inda aure ne, to da wannan hukuncin shi ma ya lizimce shi.
Shi ma wannan magana magana ce wadda take da ya yi tunani da bai faɗe ta ba. Magana ce wacce take cike da kwamɓale da kuskure a ciki. Shi dai ya za a iya ɓata Shi'a shi ne ya dame shi. Domin kuwa da ya tsaya kalli menene haƙiƙanin auren mutu'a ko abin da yake cikin sharaɗi wato ainihin na auren mutu'a, shine auren mutu'a aure ne wanda yake munqati, yana yankewa da mudda da aka yi sharaɗi a cikinsa. To idan da ya tsaya ya tunani, zai ga cewa menene babu ma'anar sharɗanta saki a auren mutu'a, ba buƙatar sharɗanta saki ne. Shi aure na da'imi aure ne mai ci gaba da ba a san lokacin rabuwa ba, da haka shi ne yake buƙatar saki, domin saki kamar yanke alaƙa ne tsakanin mace da namiji. Da haka menene auren da ba a san lokacin yankewarsa ba shine yake buƙatar a yi saki a cikinsa, wato auren da'imi, aure na dindindin. Amma aure na mutu'a aure ne wanda ya zamanto cewa menene an san lokacin karewarsa, an ayyana mudda. To menene ma'anar saki a cikin auren mutu'a? Babu ma'ana na sharɗanta saki, ya zama abas da wasa in aka ce auren mutu'a ana yin saki. Da haka wannan magana ta ce auren mutu'a ba aure ba ne saboda babu saki a cikinsa, wannan wato ainihin magana ce take cike da son zuciya. Hatta aure na da'imi za a iya fardanta hala ta rashin saki. Akwai haloli da ake yin fasakh, da ake rabuwa ba tare da menene saki ba. Shari'a ta ce ba tare da saki ba ne, ba buƙatar yin saki. Da haka menene inda ya daƙaƙa a maganganunsa ya nutsu da ba zai faɗi waɗannan maganganu ba, amma shi dai ƙoƙarinsa zai ruɗu wannan na gabansa da suke ta na'am na'am dan ya ɓata auren mutu'a. Shi aure kamar menene tamkar igiya ne. Akwai in igiya wadda ta zamanto cewa ba ta da iyaka, miƙaƙƙiya ce, ba a san inda za ta katse ta yanke ba. Ita ce take buƙatar in za a katse ta a sa wani abu a datse ta. Shine auren da'imi. Auren mutu'a ko an san duk nisansa ko duk ƙanƙantarsa akwai inda zai katse, da haka ba buƙata a katse shi, ba buƙata a katse shi. Da haka fardanta saki a auren mutu'a abas ne, babu ma ma'ana na fardanta saki, babu muhalli na fardanta saki, saboda dama shi an san muddarsa. Shi ma auren da'imi da an san muddarsa da ba shari'a ba ta fardanta saki ba. To shi dama babu mudda a cikin auren da'imi, shi sa ta shari'a ta menene ta fardanta saki a cikinsa. Sannan abin da za mu ce na kusan ƙarshe gaba da abubuwan da ya faɗa da suke cike da tufka da warwara da rashin sani game da auren mutu'a, muna ce masa idan har auren mutu'a da kake magana kake sukarsa aure ne ɓatacce, aure ne na je kana yi ka, aure ne ba na Allah da Annabi ba kamar yadda ka siffanta shi, aure ne na banza, kaga kenan ba sunansa aure a wajenka ba hatta lokacin da menene da shari'a ta halasta.
Auren tamore, shi wannan auren je kana yi ka babu, baya tabbatar da waɗannan abubuwa. Wannan auren na shirme ba zai tabbatar da gado ba. Ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi, to shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki.
To yaya za ka yi da kuma halastawar da kace musulunci ya yi? Ya za ka yi ci da halastawar da shari'a ta yi? Kana so ka ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haramta abu mai irin wannan siffofin, ya haramta aikin banza kamar yadda ka faɗa cewa auren mutu'a aikin banza ne? Sannan abu na ƙarshe, magana mafi muni a cikin maganganunsa ga duk wanda ya tsaya ya kalla, kamar yadda za mu ji yana cewa auren mutu'a aure ne na banza, aure ne na ba shi da tushe, aure ne na kaza da kaza, aure ne na je kana yi ka, ba na Allah da Annabi ba. Wannan maganganun da ya faɗa, duk wanda ya tsaya ya kalle su da idan basira zai ga maganganu ne da suke wato ainihin taɓa janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za su kai ga taɓa janibi na manzon Allah, za su iya kaiwa ga cin mutuncin addinin musulunci. Domin in dai aure mai irin wannan sifofin da ya lissafo cewa auren banza, auren je kana yi ka, aure na shirme da abin da ya kama da haka, kenan yana so ya ce mana sanda musulunci ya halasta wannan auren Kamar yadda ya da'awa shi da kansa ya tabbatar cewa musulunci ya halasta shi, daga baya ne aka haramta a faɗinsa. Kenan ya zai yi da lokacin da auren yake wato ainihin halastacce? Yana nufin cewa musulunci ya halasta abin banza? Yana nuna cewa musulunci ya halasta abin je kana yi ka? Yana nufin cewa musulunci ya halasta aure wanda yake na shirme? Wanda wannan magana a hakikanin gaskiya magana ce mai cike da haɗari. Da haka waɗannan bayan Allah duk sanda za su yi magana akan Shi'a, babu abin da yake bayyana daga gare su sai maganganu na son zuciya, ko su faɗi abin da yake na ƙoƙarin wato ainihin juya gaskiya, su dai ya za a yi su ɓata Shi'anci, ko su faɗi abin da yake ya saba waƙi. Musamman wannan bawan Allah ya ta ɗebo gaskiya da ƙarya yana cakuɗawa, yana ruɗa wanda suke gabansa. Masu hankali dai suna yin hukunci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.